A fagen kasuwancin man fetur a Najeriya, akwai sunan wani mutumi guda da ya fita daban, ba wai dan ya taso cikin arziki ba ko dan ya gada, sai dan ya gina arzikin nasa ne tun daga tushe. Daga matashi mai sai da kankara da gyada zuwa kafa daula mai darajar dala biliyan 3. Wannan shine takaitaccen labarin AA Rano. Cikakken sunansa shine Alhaji Awwal Abdullahi Rano. An haife shi a ranar 7 ga watan Fabrairun shekarar 1974 a garin Lausu da ke karamar hukumar Rano a jihar Kano, Najeriya. AA Rano ba wai mutum bane da ya fito daga gidan attajirai kamar labarin sauran masu kuɗin. Gidansa matsakaita ne masu rufin asiri. A kullum idan ya fito a matsayinsa na matashi, bai da wani buri da ya wuce samun abin da zai kai gida a ci. Amma a gefe yana da mafarki da yake son cimma. Ya fara kasuwanci ne tun yana da ƙarancin shekaru. Ya fara da sayar da kankara, man gyaɗa da sauran kayan amfani na yau da kullum. Babu sauƙi, amma ya ci gaba da turawa domin ya koya wa kansa wasu darussuka guda uku: juriya, haƙuri da jajircewa. A farkon shekarun 1990, tuni AA ne ya nisa a kasuwanci, sannan kuma ya fara tunani mai zurfin gaske. A 1994, yana da shekaru 20 kacal a duniya, ya tsanduma kasuwar man fetur. Wannan kasuwa ba wai kasuwa bace ta yara, tana buƙatar jari mai ƙarfi da kuma ƙwarin gwiwa. AA Rano ya fara da kaɗan kaɗan, babu tankoki na safarar mai, babu masu zuba hannayen jari, face wani abu guda da ke ci gaba da tura shi: mafarki. Da haka ne a 1996 ya gina gidan mansa na farko a jihar Kano. A shekarar 2001 kuma yi wa kamfaninsa cikakkiyar rijista da gwamnati, inda ya sanya masa suna AA Rano Nigeria Limited. Daga ɗan ƙaramin ɗan kasuwa mai sai da kankara zuwa juya ainihin kasuwanci na zahiri. Da wannan ne mafarkin nasa ya fara zama gaske. Daga wannan gidan mai kulli ɗaya, a yau AA na juya gidajen mai kimanin 120, kowanne da wajen sayar da gas na daban. Manyan motoci na safaran mai kimanin 600, ma'ajin man fetur mai girman cin lita miliyan 56 a jihar Legas, har ma da katafaren jirgin ruwa mai suna MT Lausu. AA Rano bai tsaya a nan ba, ya faɗa kasuwancin nasa zuwa wasu fannonin. Kamfanin jigilar kayayyaki ta ruwa mai suna Lauso Marine and Logistics, kamfanin samar da man juye mai suna Rano Lubricant, har ma da masarrafar shinkafa. A taƙaice dai ya kafa katafariyar daula ta kasuwanci da ta baza suka, kama daga makamashi, jigilar kayayyaki, tafiye-tafiye, har ma da noma. Sannan akwai wani abu guda ɗaya tal da AA na yi imani da shi. Shi kasuwanci ya wuce batun samun riba kaɗai, domin shi ya kasance mutum mai matuƙar taimakon al'umma, duniya kuma ta shaida. Yana da gidauniyoyi daban-daban na taimako a fannin lafiya, ilimi, samar da ruwan sha da ma taimakawa mata da matasa. A gurin AA Rano, mutum na yin nasara ne kawai a matsayinsa na ɗan kasuwa ta hanyar tasiri akan al'umma. Bugu da ƙari, nasarorin AA Rano sun jawo masa kyaututtuka na girmama da gwamnatin Najeriya da ta bashi wata kyauta ana mata lakani da ON, zuwa kyautar da ya samu daga jaridar Sun a shekarar 2021, daga mai sayar da man gyaɗa da kankara a jihar Kano zuwa kafa daula ta biliyon daloli. Game da labarin kowane attajiri ke ɗauke da darasi, labarin AA Rano ma yana da nashi darasin na musamman. Da jajircewa, mafarki, buri, ɗaukar matakan da suka dace da dubaru, babu abin da zai gagara. Naka kawai shine faɗaɗa mafarkinka da ɗaukar mataki.